الحمد لله في الأولى والآخرة. الحمد لله حمدا كثيرا. الحمد لله قديما وحديثا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، ‘yan uwana masallata, ‘yan uwana musulmai, ina muku nasiha da ni kaina da mu kiyaye dokokin Allah. Duk cikin nasihohi da wa'azi da karantarwa da faɗakarwa, babu kalma mai tsada kamar a ce kiyaye dokokin Allah, ji tsoron Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kiyaye shi, Allah zai zamto masa jagora a cikin lamuransa. ‘Yan uwana, dole mu ƙara godiya wa Allah a fili da ɓoye bisa ni'imomin da Allah ya mana waɗanda ba za su ƙirgu ba. Muna gode wa Allah a farko da ya yi mu musulmai, domin a wannan duniya babu ni'imar da Allah zai maka kamar ya yi ka musulmi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya goranta wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta bakin Annabi Muhammad, kamar yadda ya zo a Alƙur'ani cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Allah ya cika mana duk wata ni'ima. Muna gode maka ya Allah, muna neman ƙari kan ni'imominka. ‘Yan uwana musulmai, ‘yan uwana masallata, na san bai ɓuya mana ba halin da gari ke ciki, da ƙasa ke ciki, da ma duniyar ke ciki. Ba za mu gushe ba muna nusarwa da karantarwa da faɗakarwa da jawo hankalin duk wanda ya dace a ja hankalinsa kan wannan yanayi da ake ciki na ƙunci. Wannan lamari ko wannan yanayi na ƙarshe-ƙarshe ko bayan annobar corona, hakika ta tafi ta bar duniya da abubuwa da yawa. Yanda ake fama da yunwa, yanda ake fama da rashi, yanda babu yayi yawa a tsakanin mutane, ba ma mutane gama garin mutane ba, hatta waɗanda suke mawadata samun su yayi ƙaranci. Gwamnatoci da hukumomi su ma kuɗin shigansu yayi ƙaranci. Wannan dole ya bayu zuwa ga su ma talakawa abin ya shafe su. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe ka a matsayin jagora, jagorancin nan ko na mulki ne ko na addini, za ka gane irin taskun da mutane suke ciki. Ta hanyar malamai za su baka bayanin cewa yanzu kusan fatawa akan kuɗi tana neman tafiyawa akan fatawa akan addini. Yaya mutane za su yi? Wani ya yi duk yadda ya kamata ya yi, ya yi iya ƙoƙarinsa don ya tashi ya nema, amma wani lokaci in ma ka tashin ko ƙodago ne ba yadda za a ɗauke ka. Inda wani abu zai sa yanzu a ce a yi kururuwa cewa duk mai neman aiki ya zo, ko da irin aikin nan ne da za a ba shi ₦1,000 kacal bayan ya ini zubur yana aiki, na san za ka ga cincirin dan jama'a kai ka ce an fito masallacin idi ne. To ‘yan uwana, lalle ya zamto wajibi mu amsa kiran Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira cikin Alƙur'ani cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab.
Mu yi taimakekeniya, mu agaji juna, mu aikin gayya kan duk wani abin da yake daidai ne, kan abin da yake biyayya. Ba wai aikin gayya ya tsaya sai za a gina makaranta ko masallaci ba. Wasu sun ɗauka cewa duk kiran da Allah yake yi a cikin Alƙur'ani ko manzon Allah ke yi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kira ne na a taimakawa makaranta da masallaci. Wanda ya dubi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san manzon Allah ya wuce nan. Musulunci tsarin rayuwa ne gaba ɗaya. Duk wani abin da zai agaji rayuwar mutane, ya rage musu raɗaɗi, ya sa su samu sa'ada, ciyarwa ko taimakawa a cikin wannan ciyarwa ne da taimakawa kan addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye ma wani musulmi kunci daga cikin kuncin da ke iya gamuwa da shi a duniya, shi ma Allah zai yaye masa kuncin da zai iya gamuwa da shi ranar gobe kiyama. Inda mutane sun san abin da ake samu a cikin taimakawa jama'a da agazawa jama'a da taimakawa jama'a da yaye musu damuwa, da ba sai an zaburar da mutane ba, mutane za su yi rawar jiki ne masu ga sun aikata wannan abu, domin wannan abun yakan amfane ka duniya da lahira. A duniya idan ka ciyar da dukiyarka, Allah ya ƙara haɓaka ta. Wasu za ku yi mamakin yaya Allah ke ba su, mai yiwa suna da wasu ayyuka ne na ɓoye waɗanda suke yi na taimakawa jama'a, sanadin wannan Allah Maɗaukakin sarki ke ƙara buɗa musu. Ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a taɓa samun inda sadaka ta nakasa dukiya ba ko ta tawaye dukiya ba. Kullum kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, akwai mala'iku guda biyu da suke yawo kwararo-kwararo, lungu-lungu, saƙo-saƙo, guri-guri, suna addu'ar cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda ya bayar, Allah ka maida masa gurbin abin da ya bayar. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana cikin damuwar bawa matuƙar bawan yana cikin damuwar 'yan uwansa musulmai. Ashe wanda baya cikin damuwar 'yan uwansa musulmi, wanda baya amfanar da musulmai, ba shi da daraja da kima da matsayi mai yawa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alherin mutane wanda ya fi kowa amfanar da mutane. Wani abin takaici ko rashin fahimta da ke tsakanin mutane kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na a taimaka a ciyar, kamar yadda Allah ke cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba wa Allah rance rance mai kyau. Allah ba wai yana ce a bashi rance ne don ba shi da shi ba, a'a, ya buɗe ƙofar rance ne don ya buɗe maka ƙofar alheri, domin idan Allah ya tashi baka zai baka ninkin baninkiya. A nan duniya mutum akan biya shi rance a yanayin da ko da ba a biya shi ba zai iya rayuwa, kuma zai iya samun wani abin da zai iya, amma a ranar lahira za a biya ka rance ninkin baninkiya, ninkin baninkiya, ninkin baninkiya, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Ya ku al'ummar musulmai, da fa za mu tashi da kanmu da kanmu, za mu iya warware matsalolin kanmu irin warwarewar da gwamnatoci ma ba za su iya ba. Yanzu ai an yi shirye-shirye a tsakanin mutane daban-daban, ba dukkan shirye-shirye ne da aka yi ba gaskiya ba. An yi shirye-shirye na taimakawa mutane ta hanyar noma, ta hanyar sana'a, ta hanyar bashi don neman abun kai, ta hanyar irin watallafi na gaggawa da hukumomi suka yi a gurare daban-daban saboda yanayin kunci da aka shiga. Amma wa ma ya san ana yi?
Ba wai dan ba a yi ba, saboda dan yawan mutanen. Idan dambu ya yawa baya jin mai, amma da kowa zai tashi aƙalla ya ce zai taimaka wa mutane biyu cikin al'umma, kowa gwargwadon iyawarsa, kowa kuma zai taimaka da abin da yake da shi. Da yau za a ce kowa daga cikinmu ya yi alkawarin zai yi sadakar rabin mudun masara a garin Bauchi, na tabbata babu wani wanda zai yi kwanan yunwa a garin nan. Amma ina shaidan, in ka je za ka ba da sadaka, sai ya fara maka lissafin rashin gaskiya, lissafin talauci. Yana cewa to kai in ka bayar ina za ka samu? Kai dan uwana, ba ka yarda da Allah ba ne ba? Dama ce fa Allah ya buɗe maka ka taimaka ɗin. Wannan ma wata alfarma ne aka maka. Da Allah ya kira, ba wai ya yi kira kan alhazai ba ne ba. Galibi tsammanin mutane taimako yana fitowa ne daga hannun masu shi waɗanda suka wadata, waɗanda har ma abin da suke da shi ya wuce buƙatarsu. Wa ya faɗa maka? A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa afdalu sadaqati juhudil muqil, mafificiyar sadaka babu kamar wanda ba shi da shi da yawa ya ɗan ɓamɓara daga abin da yake da shi ya bayar ɗin. Wannan ke gwada idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi, zai bayar da yawa, gwargwadon yadda yake da shi, gwargwadon abin da zai bayar. Amma wanda yake rowa da ɗan abin da yake da shi, komai ƙarancinsa, in ya samu da yawan ma rowa zai yi. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ha antum haula, Allah ce ga kunan kuɗin nan. Wannan aya ta sauka a lokacin sahabbai suke raye, amma da ya ce Alkur'ani ya yi daidai da kowane lokaci da kowane zamani da kowaɗanne mutane a kuma kowane yanayi, sai ka ji kamar da mu ake yanzu. Na'am, da mu ɗin ake. Wannan yana daga cikin gagara koyo da gagara ba daudin da ke cikin Alkur'ani na karin zance. Ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ga kunan ana kiranku, ana kiranku, ana gayyatar ku, ku zo don ku ciyar bisa hanyar Allah. Abin da ake nufi da fi sabilillah, a bisa hanyar da Allah ke so, taimakon mutane, taimakon al'umma, taimakon lamuran addini, taimakon lamuran da'awa. Duk wani abin da Allah baya so ciyarwa a wannan hanyar, ciyarwa ne akan hanyar shaidan. Faminkum man yabkhal, amma cikin ku akwai wanda yake rowa. To ku sani, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda yake rowa kansa fa yake yi wa rowa, domin shine yake toshe wa kansa ƙofofin alheri. Wallahu al-ghani, Allah da ya ce a bayar ba dan talauci ba, ai Allah shine mai ba da arzikin ma, kai din ma Allah ne ya baka. Allah mawadaci ne. Wa antumul fuqara, ku ne mabukata. Allah madaukakin sarki ya halicci ɗan adam da tsarin bayan da za a yi a ce ya gama samun biyan bukatunsa. Ko da ka zamto kai ne na ɗaya a jiha ko kai ne ɗaya a ƙasa, sai ka ga kana da buƙata mai yawa. La'alla kana da buƙatar a maimaita maka mulkin, ko ma akwai wasu cikin 'yan adawa kana buƙatar su zamto suna tare da kai, ko kuma wani wanda babu ruwansa da kai, kai shi kake so ya kula ka. Kamar ka san daga zarar mutum ya kai wani mataki, sai ya ga to yana so ya samu abokai waɗanda suke irin wannan matakin, sai ya ga an bashi da kalan sabbin abokai. Bayan da za a yi ɗan adam ya rayu sai dai yana da buƙata. Allahu samad, Allah shine wanda ba shi da buƙatar kowa, shi ake ɗaga bukatu zuwa gare shi. Wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan da aka kira ku aka ce ku taimaka ku agaza, sai kuna ja da baya, kuna juya baya, Allah Maɗaukakin sarki zai iya samar da wasu waɗanda ba ku ba su yi abin da suke, su yi abu sama da naku, su yi sama da abin da za ku ke yi ko sama da abin da za ku iya. Wato yana daga cikin wani iko na Allah, idan aka ce ka taimaka kake taimakawa, to ban baka taimaka ban ma mutane za su rayu.
Wa man yaku dha fadlin wa yabkhal bi fadlihi ala qaumihi yustaghna anhu wa yudhmami wa man yuhda la yudhmam wa man yuhda qalbuhu ila mutma'in al-barri la yatajamjami. Yan uwana, na san za ku ce na cika ku da wannan surutu, har ma kun gaji da jin waɗannan ayoyi saboda na saba karanta su. Ba zan kuma gushe ba, ina ƙara maimaitawa, domin ko Alƙur'ani yana maimaita zance da ƙisoshi da bayanai da hukunce-hukunce a gurare daban-daban, saboda shi kunne yana sa ɗan adam yana da taurin kunne, a nanata masa, a nanata masa. Wani da aka ce ya taimaka a satin da ya gabata bai taimaka ba, mai yiwuwa yanzu ne Allah zai taɓa zuciyarsa ya sa ya taimaka ɗin. Amma a ce kuma ana ta yin wa'azi amma ba ɗan wani motsi da ka yi a gurbin da za ka iya, a kewayen da za ka iya, wannan kuma kada dai ka shiga cikin waɗanda zuciyarsu ta riga ta yi tsatsa, wanda duk yadda aka kwaranyo musu Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuciyarsu ba ta taɓuwa. Ko da ya ce mu sau da yawa mun fi son zancen da yake na baki ko abin da yake na baki. In abu dai cacar baki ne ko cece kuce ne ko yaƙin cacar baki ne ko faɗi sanka ne, to nan kan mu ne gwanaye. Duk wani abin da yake na aiki ne, musamman aiki da kuɗi, muna da matuƙar rowa, rowa ba ƙarama ba. Yanzu ina zuba wa mutane idanu kullum a nan gurin Malam Ibrahim Arab ya yi ta cece kuce a kan maganar interlock ɗin masallaci. A interlock ɗin masallaci, duk interlock ɗin masallacin nan gaba ɗaya naira miliyan 1 zai iya yi. Amma yau an yi shekara guda ana ta magana a kai, wanda da kowa a cikin mun nan cikin su haddani zai yunkura, zai iya yin duk abin da ya kamata. To amma ina, ɗan adam daga zaran ya bar jin gurin da ake karanta masa ayar, sai shaidan kuma ya ringa karanta masa nasa karatu. Amma idan wani abu ne wanda babu ko kobo a ciki, ibada ne ta jiki kawai, ba ibadar aljihu ba, mukan nan mun fi kowa gwanan cewa alhamdulillah, nan ma wani abun alheri ne. Muna da yawan sallah, muna da san azumi, muna da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a baki, muna da kishin musulunci, nan ma wani babban alheri ne. Amma ya kamata yan uwana mu ɗauki musulunci ɗungurungum. Ya yi wallazina amanu dukhulu fi silmi kafatan wa la tattabi'u khutuwati shaitan. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, ku shiga musulunci ɗungurungum, kada ku yi rara gefe, ku zaɓi na zaɓa, wanda bai muku ba ku ajiye. Kada ku zamto kamar Yahudu, su ne Allah ce afatu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Su ne suke zaɓen abin da ya musu. To musulunci tun da farko dama ya ce a yi sallah, a yi azumi, a yi sannan kuma a yi zakka. Alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ومما رزقناهم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Bayan an yi imani da tauhidi, gaibi anan gurin sai wakilci tauhidi, sannan aka yi aiki na jiki shine sallah, sannan kuma a sa hannu a aljihu bayan an yi sallah a taimaka. Wani lokaci hatta aiki na ibadan ma muna mai da shi ya koma wasa, sai ga muna saka san zuciyarmu a ciki. Kusan babban abin da muka fi damuwa da shi shine abu wanda yake na biki-biki, na haɗuwa. Yanzu kun ga abin da ya ta faruwa a ƙaramar sallah da babbar sallah a kusan dukkan garuruwa na al'ummar musulmai a nan yankin da ma wasu yankuna na duniya, an yi wasa da sallah ba ƙaramar wasa ba. An yi wasa da sallah ba ƙaramar wasa ba. Kwandama a ce mutane kada su zo masallacin gaba ɗaya da a ce a zo sallah ana wasa. Irin rarrabuwan nan da ake yi a sallah, rarraba sahu, wannan ba daidai ba ne ba. Banda wannan kuma mu ma almajirai sai muka yi amfani da damar muka sa san zuciyarmu a ciki. Yanzu kun ga da aka zo aka yi sallar abunan sallar ƙaramar sallah, ta hanyar aka ja hankalin masallatan Juma'a Su ma su yi sallah, saboda lokacin kowa yana burkice, yana razane, duk muna ɗimauce da corona nan, saboda bisa bayanan da ake samu tsammani muke duk rabi daga cikin mutum mutuwa za mu yi. Amma ina in kana karanta lissafin da suke, zaka tsammanin duk mutuwa za a yi ta yi, domin bayanan da suke fitowa daga cibiyoyin ilimi shine ana tsammanin, ana ganin ka'idan zuci cewa nan gaba za a samu ɗimbin miliyoyi za su mutu a Afirka. Amma dan Allah ya gwada maka cewa shine buwaye gagara misali, ba wanda ya san abin da ke tafe sai shi. Sai gashi duka Afirka in aka haɗa waɗanda suka mutu ba su kai mutum 20,000 ba, Afirkan gaba ɗaya, ko sama da haka, ba da ƙididdiga ta tabbas. Amma dai abin da ke son faɗa mana shine yanzu da aka kammala ƙaramar sallah, da aka zo babbar sallah, tun da lokacin kowa ya daina tsoron corona, illa iyaka abin da ake cewa a ci gaba da nesa da social distance da kuma sa takunkumi. To amma me ya kamata? Sai muka yi amfani da wani dama, sai aka ci gaba da masallatan idi a masallatan juma'a. Daidai ne? Wallahi duk abin da ke cikin littafin musulunci ba haka ba ne ba. Abin da ke cikin hadisin manzon Allah ba haka ba ne ba. Abin da ke cikin littafin fiqh ba haka ba ne ba. Kawai sai gaba ɗaya aka ajiye karatun a gefe, kowa yana so sai ya zama sallar limamin juma'a, ai limamin idi, tunda ka ɗana juma'a bari ka ɗana idi. Sai zamto cewa manufar da musulunci ya sa a samar da idin, manufar da ya sa musulunci ya samar da idi, ana ƙoƙarin gaba ɗaya a fusge, a canja ta, sai zamto idin babu ɗanɗano a ciki. Mu yanzu da muke rayuwa a birni, ai ba ma jin ɗanɗanon idi irin yadda mutanen karkara suke ci. Kamar da musulunci ya ce a yi sallar khamsu salawat a masallatan unguwa, sai kuma ya ce idan juma'a ta zo ana so kowa ya haɗu. Ku tambayi manya-manyan waɗanda suka jima suna harkar sunna, suna zuwa masallaci. Ga malami na yanzu, malam, daidai ne da irin sallar juma'a da ake yanzu daga gidanka ka ƙara nan masallacin, da irin da in sallar ranar juma'a ta yi duk kuna haɗuwa a me, a masallacin Gwallaga misali, kowa san zai gamu da juna a gurin, ya zama cibiya ta haɗuwar musulmi. Duk wannan abun an ya galgala shi, har ba malaman musulunci cewa ya haramta, bai halatta ba a gare su ake a samu masallacin juma'a guda ɗaya. Amma daga baya malamai suka ce akwai buƙata babu laifi a hakan, a samu ƙari. Amma ko kun san cewa a yanzu adadin masallatan juma'a a garin nan sun haura 160? Shin akwai 160? Shin akwai buƙatar masallacin juma'a 160 a garin nan? Babu buƙata. Inda gwamnati ne take yi da duk wani malamin limamin juma'a, to yanzu ai yawan siyasa gaba ɗaya an kashe mana farashi. Wace gwamnati za ta iya in saniya ne ran sallah ta aika wa 160? Ba za su iya ba su ma. In taimakon ne, in mota ne, in maka ne, in umra ne, duk babu. A unguwar da nake, a zagayen unguwar kadai akwai masallacin juma'a 12. Ba buƙata. Har ya kai yanzu wasu masallatan juma'a ma ko cika ba sa yi, amma hakan sai ake daura sai an yi sallar juma'a. Abin da ke cikin Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya a littafin fiqh duka shine ba a so a yi masallacin juma'a ƙari akan guda ɗaya a gare tilo sun akwai buƙata. Da kuma sai yanzu ake so masallacin idin ma, wanda kuma saboda shari'a ta san cewa ba masallacin da zai iya ɗauke mutane guri guda a gari, sai aka ce gaba ɗaya da gari da yankin ma a tashi a fita bayan gari. In ku duba littafin musulunci za ku ga yanda malamai suke magana cewa haramun ne, ko kuma ce Sayyidina Umar ya sa doka cewa kada wani ya yi sallar juma'a a guri kaza sai masallaci guri kaza, sai guri masallaci ɗaya. Wani gurin ma nisan ya kai kilomita 25, mil 25, a ce dole sai an zo wani masallaci guda ɗaya za a yi. Har fa a cikin nassin musulmi malamai suna cewa saboda yadda ake zuwa sallar juma'a zuwa garin Madina da nisa, cewa wasu in suka zo sallar juma'a ba sa komawa sai washe gari, saboda bayan sallar juma'a ba zai yi su iya komawa garin su ba. An mai da abin wasa, mun mai da abin wasa, shi yasa sa abu baya baya kima. Wannan kuma yana daga cikin abin da wato ya ƙara rage mana rauni, ya ƙara rage mana ƙarfin mu musulmai. Inda yau a ce masallatan juma'a guda 5 ko 10 ne a garin nan wanda za su iya haɗuwa su ɗauki matsaya guda, amma ina Yanzu duk yadda ka kai da ƙarfi ko ƙungiyarka, 'yan siyasa za su iya raba ku, sai zamto cewa akwai masallatai masu goyon baya, akwai na 'yan adawa. Ba ka suka mai da mu ba? Malaman akwai na goyon baya, akwai na su mai da mu, saboda mun bar walau anna ahlul ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi nufusi la uzzima. Inda mun mutunta kanmu, da addinin ya ƙara mutunta mu. Amma sai yanzu sai ma kuma masallacin idin ma ana so a mai da shi wasa. Yanzu a bana, da can abin da muka sani, masallacin idi a nan garin guda uku ne: masallacin idin sarki, sai na 'yan izala A da B. Daga baya aka ɗan samu branch, amma har zuwa shekarar bara masallacin idi a nan garin ba su wuce guda 10 ba. Amma a wannan shekarar ƙididdiga ta gwada mana har a sallar layyan nan kusan masallacin idi 50 aka yi. Bai zama wasa ba. Ana aiki da abin da ke cikin littafi, san zuciya, kowa sai ya zama shugaba akan me? In kuɗin ne ba yanzu ba a samu da addini, a bari. In ɗaukaka ne, Allah zai kawo maka. Nawa nawa cikin mutane malamai waɗanda su ba su da ma masallatan juma'a, kuma jama'a suna sauraron su. Ba haka ba? Yanzu misali, ɗauki Malam Tijjani a nan garin, kowa ya san yana da karɓuwa a tsakanin mutane da amincewa. Masallacin juma'a yake da shi, idi yake da shi. Ka girmama kanka, ka kiyaye Allah ma Allah ya kiyaye ka. Me saka addini ba abun wasa ba ne ba. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta. Ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon ƙaurace mata. Maganin abun yadda za ku dinga yin maganin mutane, idan mutane suka yi son zuciyarsu, sai ku dage ku ba Allah, sai ku ba Allah, sai ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu da ƙarfin tsiya ake tankwara su a shigar da su aljanna. Amma idan ka bi ka bar su da ilimin su, don malami komai karatunsa baya gwada ba zai bata ba. Allah ce: watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. Cewa ka karanta musu labarin wannan da muka bashi ayoyinmu, amma da ya watsi ya bi son zuciyarsa, ƙarshe sai shaidan ne ya biyo shi. Dan yanzu mai bayani da wa'azi, tunda cikin zance akwai abin da ya kama da sihiri, kana nan da wayanka da karatunka, yanzu wani in ya lankwasa magana dole ya ɗauki hankalinka. In malami ya ɓata, sai ya ɓatar da mutane. Fa atba'ahu shaytan, Allah ya ba labar ce a da ya ɓata dole shaytan ma biyo shi yayi. Saboda haka ya zamto mana wajibi bayan Allah, wannan abin da muke kai na musulunci, mu dinga roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya kafa diga-digan mu, ya bar mu, ya kashe mu muna musulmai, ya tabbatar da mu akan musulunci, ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah. Wallahi abin sai ana haɗawa da addu'a. Babu wani wanda wai dan karatunsa zai iya tsira. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, jagoran musulunci ma, yana addu'a yana cewa: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah mai juya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addini. Allah shi taimake mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. ‘Yan uwana masallata, ‘yan uwana musulmai, jigon hudubata a yau shine ƙara kira da nanatawa, ba zan gajiya ba, ina kira da don Allah mu ƙara dagewa mu taimaka wa junanmu. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka arziki, ya baka dukiya, ya baka wadata, ya baka dama, ba don ka bi kowa ba. Ha kawai Allah ya ga dama don ya jarrabe ka da ita. Ya kamata ɗan uwana ka ci wannan jarrabawa. Inna fil mali haqqun siwa zakka. Lalle cikin dukiyarka akwai wani haƙƙi da jama'a ke da shi bayan ma abin da kake cirewa na dole na zakka. Duk wanda yake ba da sadaka, Allah Maɗaukakin Sarki zai ringa ba shi kariya daga bala'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle sadaka tana yayyafa ruwa wa fushin Ubangiji, tana kuma tunkuɗa bala'i, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata a ce musulmi ya ɗauki kwana ɗaya, biyu, uku bai ba da sadaka ba komai ƙarancinta. Ya kamata mu ringa taimakawa junanmu farko, Mu ringa taimakawa iyalanmu, mu ringa taimakawa 'yan uwanmu na jini, mu taimakawa maƙwabtanmu. Ibda bi nafsika, thumma man ta'ul, thumma al-aqrab fal aqrab. Babu taimakon da yafi dacewa a ce ka taimakawa ɗan uwanka na jini, sannan ka taimakawa waɗanda suke maƙwabtanka na kusa da kai, sannan ka taimaka ma waɗanda suke kusa da na kusa da kai. Hakan nan gwargwadon yadda mutane suke kusa da kai, gwargwadon yadda suka fi zamtowa suna da nauyi a kanka da haƙƙi a kanka. Allah da ya taimake mu ya kuma ba mu ikon taimakawa. Allah ya raba mu da shaiɗan. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah kuma ya tuttuɗo arziki ga wanda ya bayar, wanda bai bayar ba kuma Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi ya bayar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
All across ocean and land.